Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Auren Dole na marubuciya Mufida Ma'azu, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Ya aka ji da shagulgulan sallah? Da fatan Allah ya maimaita mana, amin summa amin. Kar da ya manta danna wannan channel mai suna Mama Hanif subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Asalinsu Aliyu da Alhaji Aliyu Dalhat haifaffun garin Bauchi ne. Tare suka taso tun suna yara, barci kawai ke raba su. Makarantar firamare ɗaya suka yi, sakandare ma haka. Suka zo jami'a ne kuwa ba su samu admission a university ɗaya ba. Yayin da shi Alhaji Aliyu ya samu law a AB, shi kuma Alhaji Sadiq ya sami ATBU Bauchi yana karanta medicine. Ya kasance sun yi nesa da juna, sai dai a waya ko in ɗaya daga cikinsu ya samu time ya kai wa ɗan uwansa ziyara. Ana nan wata rana Sadiq ya kai wa Aliyu ziyara, suna zaune suna hira sai ga wasu 'yan mata su biyu suna tafiya cikin school. Sadiq ya kalli Aliyu ya ce, "Abokina, ka ga abin da na gani kuwa?" "Ni ma na gani, yanzu ya za a yi, Sadiq?" Sadiq ya ce, "Mu je mu same su kawai, don gaskiya ba zan iya haƙuri ba." Tashi suka yi, a lokacin har sun yi nisa. Sauri suka yi suka cin musu, sallama suka fara yi musu. Ɗayar ce ta amsa, Sadiq ne ya ce, "Don Allah in ba damuwa muna son magana da ku." Suka ce, "Don Allah ku yi haƙuri, sauri muke yi." Aliyu ya ce, "Don Allah ku yi haƙuri ku saurare mu ko na minti 2 ne zuwa 3." Da ƙyar suka tsaya suka saurare su, wuri suka samu suka zazzauna. Aliyu ne ya fara magana ya ce, "Muna zaune ni da abokina muka gan ku kun zo wucewa. Sai muka ga duk irin choice ɗinmu ne. Da farko sunana Aliyu, abokina kuma Sadiq. Mu 'yan asalin jihar Bauchi ne, karatu ne ya kawo mu nan Zaria. Ina Faculty of Law, ina final year, shi kuma abokina yana ATBU yana karanta medicine. Gaskiya mun gani muna so kuma da aure. Ni ina son chocolate, shi kuma yana son baturiya ne." Dukan sai da suka yi dariya. Sadiq ya ƙara murmusa ya ce, "Duk abin da abokina ya faɗa gaskiya ne. Yanzu ku muke saurare mu ji ta bakin ku." Farat ce ta numfasa ta ce, "Duk mun ji buƙatunku, but muna so ku ba mu lokaci don mu yi nazari." Sadiq ya ce, "Hakan ma na da kyau, amma muna da buƙatar sanin sunayenku." Farat ce ta ƙara magana ta ce, "Ni sunana Jidda Usman, ni 'yar garin Kaduna ce, ƙawata kuma sunanta Asma'u Umar Faruk, 'yar asalin Bauchi, amma suna Kaduna da zama tare da iyayenta. Muna karanta microbiology ne." Suka ce, "Wow, amma ya yi kyau, course ɗin ma yana da daɗi." Musayar lambar waya suka yi, a haka suka rabu kowa yana farin ciki. Jidda ta kalli Asma'u ta ce, "Kai, gayun nan sun haɗu fa, Asma'u." Asma'u ta ce, "Ba kaɗan ba, Na ce su ba mu time ne kawai saboda mu ja aji." Jidda ta ce, "Ai na gane ƙawas." A ɓangaren Sadiq kuwa murna suke sun samu matan aure, ga su ƙawayen juna kamar yadda suke abokan juna. Aliyu ya ce, "Please, kana zuwa gida ka faɗa su Alhaji mun samu matan aure." Sadiq ya ce, "Insha Allahu." Ya raka shi tasha ya hau mota sai Bauchi. Sadiq na isa gida wayarsa ya ciro. Lambar Jidda ya yi kira. Aka yi bugu ɗaya biyu ta ɗauka, sallama ce. Ta ɗauka da sallama. Ya ce, "Haba Jidda, kya kira ki jiya na koma gida ai ko?" Ta ce, "La, wai har ka koma?" Ya ce, "Yanzu na sauka shine na ce bari in kira ki in ji muryarki. Dan gaskiya mu ba da wasa muke yi ba." Jidda ta ce, "To godiya nake yi." Haka soyayya ta kullu tsakani har iyaye suka shiga ciki. A shekarar da suka gama school suka samu aiki. Iyayen suna mamakin irin abokantakarsu da irin abokantakarsu. Da sun so gina gida ɗaya kowa da fat ɗinsa, iyayen suka ce a'a, su yi dai kusa da juna saboda halin rayuwa da kuma sha'ani na mata. Haka kuwa aka yi gidansu kusa da juna. Rana ɗaya aka yi bikinsu. Bayan shekara ɗaya Allah ya azurta Aliyu da samun ɗa namiji wanda aka sa mishi suna Dalhat, wato sunan mahaifinsa. Sun yi murna sosai. Aliyu Allah bai ba shi haihuwa da wuri ba har lokacin. Don haka kullum Dalhat yana wurin Anty Jidda. Sai da Dalhat ya shekara 3 sannan Jidda ta samu ciki. Murna wurin Sadiq ba a cewa komai. Ita ma Asma'u tana da wani cikin, tare suka ƙara haihuwa. Jidda ta haifi ɗa namiji aka sa masa sunan babanta wato Usman.
Suna kiransa da Shahid. Ita kuma Asma'u mace ta haifa Mufida, haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Jidda ta haifi yara shida: Shahid, Kairat, Aliyu, Jidda, Huda, sai Auta Asma'u. Ita kuma Asma'u ta haifi yara bakwai: Dalhat, Mufidar, Haidar, Hanifa, Rayyan, Julaibim, sai Auta Jidda. Mu dawo ci gaban labari. Ko da Huda ta shiga banɗaki babu abin da take sai kuka, har dai ta gaji ta shiru don kanta. Da safe ƙarfe 8:30 Huda ce ta fito daga ɗakinta cikin sanda, har ta sauka ƙasa bata ga kowa a falon ba. Don haka cikin sauri ta nufi ƙofar fita, har ta buɗe ta ji an ce, "Ke, ina za ki?" Ba sai ta waigo ba, ya Aliyu ne. Fita ta a guje ya bi ta har ta kusa gate, sai ga Anti Kairat da Yaya Jadidi. Yaya Aliyu ya ce, "Riƙe ta Jadid, guduwa za ta yi." Sai jin Alhaji muka yi ya ce, "Kai Jadid, sake ta ta tafi gidan uban da za ta je." Yaya Jadid ya sake ni aiko yana sakinta ta falle ta fita daga gidan. Ta sa kafa kenan ta ji an riƙo ta ta baya. Ihu take kamar ranta zai fita tana cewa, "Don Allah ya Shahid ka sake ni, babu inda za ni, wurin Jidda za ni." Sai kuka take yi, janta yake yi har cikin gida. Kowa na falo, ya Shahid ya tankwarar da ni a ƙasa a tsakiyar. Dadi cikin fushi ya ɗaga bulala ya fara zuba min, ina kuka ina ihu. Duk inda na yi su Yaya Shahid sai su taro ni. Ana cikin haka Jidda ta shigo, aiko da gudu ta koma gida ta faɗa su Abu da Ummi. A tare suka shigo, da ƙyar suka ƙwace ta. Da gudu na koma bayan Ummi na ɓuya. Abu ya fara Alhaji faɗa, "Haba Alhaji, wannan wani irin duka ne haka kamar kana dukan ɓarawo? Ko me ta ai ya kamata ka bi ta a hankali. Yarinya ce ƙarama." Alhaji ya ce, Kamar Huda ce zan riƙa mata faɗa? Ai ta girma da yin faɗa. Yau an wayi gari wai Huda ce za ta gudu?" Huda na bayan Ummi ta ce, "Wallahi ba guduwa zan yi ba, wurin Jidda za ni." Alhaji ya ce, "Ka gani ko Abu?" Ya ce, "Ya haƙuri Alhaji, kowa ya zauna." Huda dai tana gefen Ummi sai shashsheƙa take yi. Abu ya fara magana, kamar yadda kowa ya sani an sa ranar auren Dalhat da Huda wata 3. Yanzu an komar da shi rana ita yau, wato ranar Asabar mai zuwa. Dalhat da ke zaune kai a duƙe ɗagowa ya ce, "Alhaji, ina neman alfarma. Na Allah a bari in ɗan gama shirye-shirye." Alhaji ya ce, "Ba ka da wani damuwa, duk wani shiri mun riga mun gama shi." Huda da ke gefe sai kuka take, ta tashi ta je kusa da Kairat ta ce, "Anti Kairat, don Allah ki sa baki mana. A bari sai na gama karatu." Anti Kairat ta ce, "Ki yi haƙuri Huda, ki yi biyayya." Ummi ce ta taso ta kama hannunta ta ce, "Yi shiru ki share hawayenki, tashi ki je ɗaki ki kwanta ki huta, kin ji?" Jidda raka ta ɗaki. Sai da ta ga sun wuce sannan ta juyo ta kalli Hajiya ta ce, "Don Allah Hajiya ku ƙyale yarinyar nan ta huta hakan nan mana." Hajiya ta ce, "Yarinyar nan ba ta ji. Su Alhaji sun yi min daidai da suka dawo da ɗaurin auren kusa, kowa ya huta. Ta je can ta yi masa taurin kan ya casa ta." Ta ce, "Ina nan ba wanda zai taɓa min ‘ya." Hajiya ta ce musu, "Sai ku je can ai ku ƙarata." Su Huda na shiga ɗaki Huda ta kalli Jidda, a lokacin hawaye ma sun kafe sai kukan zuci take yi. "Jidda, kin ji abin da su Alhaji suka ce ko? Wai nan da one week ni yanzu wai nan da one week za a yi min aure. Ni yanzu yaya zan yi da wannan tsatsauran hukuncin? Sai ka ce su auren dole aka yi musu. Yanzu Jidda me shawara?" Jidda ta numfasa ta ce, "Shawara ɗaya Huda, haƙuri kawai ita ce mafita. Tun da dai sun dage abin sai addu'a kawai. Amma da kika fito ina za ki har aka ce guduwa za ki aka yi miki irin dukan nan?" Huda ta ce, "Wallahi Jidda sharri ne kawai irin na ya Aliyu." Jidda ta ce, "Me yasa kike sanda a lokacin da za ki fita?" Huda ta ce, "Ina tsoron kada in ga su ya Aliyu a falo shi yasa, amma wallahi wurin ki zan zo." Jidda ta ce, "To Allah ya kyauta." Huda ta ce, "Amin." Ɗakin ya shiru, kowa da abin da yake sakawa a ransa. Wayar Huda ce ta katse musu tunani da kuka da ringin, har ta katse bata ɗauka ba, wani kiran ne ya kuma shigowa. A kasalance ta ɗaga wayar ta ga ashe Sa Haidar ne. Karawa ta yi a kunne cikin sanyin murya ta ce, "Hello." Sa Haidar ya ce, "Haba Huda, tun jiya nake kiran ki baki ɗaga ba. Yau ma sai da ta kusa katsewa. Duk na shiga damuwa, Allah dai ya sa lafiya." Huda ta ce, "Lafiya ƙalau, bana kusa ne." Sa Haidar ya ce, "Amma ai kin ga miss call ko?" Huda ta ce, "Um. Babu komai." Huda ta ce, ya ce, "Amma ai kin ga miss call ko Huda?" Kawai ta yi um. Sa Haidar ya ce, "Na gane duk jan aji ne. To ya kike Huda?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Har suka gama wayar Huda dai daga um sai um.
Ajiye wayar ta tare da ɗan yin tsaki ta ce Huda ta ce Jidda, wannan mutumin yana son takurawa rayuwata. Jidda ta ce wani mutumi kenan? Ta ce wa kika sani banda Sir Haidar? Jidda ta ce me ya ce miki ne? Ta ce tatsuniyar gizo ai ba ta wuce ta ƙoƙi. Jidda ta ce ki dai bi komi a hankali kuma ki ci gaba da addu'a. Huda ce ta tayi ta ce bari in ɗan watsa ruwa. Ta shiga toilet. Jidda ko kwanciya ta ce bari ta miƙe. Ba da daɗewa ba barci ya kwashe ta. A falo kuwa Hajiya da Ummi ne suke tsara yadda bikin zai kasance. Talhat ne ya shigo da leda a hannunsa, kati ne. Ya tsuguna ya gaida iyayen nasa ya ce Hajiya, su Jidda na ciki ne? Hajiya ta ce i. Ummi ce ta ce me za ka yi musu don na san halinka? Ya ce Ummi, ba wani abun zan yi musu ba, kati zan ba su in kuma tambaye su ko da akwai abin da suke buƙata. Hajiya ta ce ke Ummi, ina ruwanki da abin da zai yi musu? Ka ji, tashi ka je suna ɗaki. Tashi ya haye sama. Duk da sai baccinta take yi hankali kwance. Talhat ya turo ƙofar ɗakin daidai fitowar Huda daga wanka kenan. Gashi daga ita sai towel, iyakacin shi cinye ko gwiwa bai kai ba. Ko motsi ta kasa yi, shi kuma ya kafe ta da ido ko ƙiftawa baya yi. Ƙararta ne ya farkar da Jidda daga barci, bata kula da ya Dalhat ba ta ce amma ke Huda baki da mutunci. Mutum na barci ki tashe shi da ƙara, haka za ki riƙa yi wa yaya ko Huda? Huda ta yi mata siginar da ido, aiko tana kallon ƙofa suka haɗa ido. Suka haɗa ido da shi ya sha mu da cewa to ku ba ku da kunya ko? To tashi ki fita, ki jira mu a falo. Ban ce ki sauka ƙasa ba. Sumsum ta miƙe ta fita. Tana fita Huda ta yi sauri ta janyo hijabin ta saka. Shi ko zama ya yi a gefen gado yana murmushin mugunta. Huda ko sai hararsa take, ta ce malam ka tasan mun daga gado. Dan ba kai ba da kai aka siya ba. Murmushi ya ce saurara mana yarinya, saura kwana nawa ne a siyi wani tare da ni da ke. Tsaki ta ja, aiko tasowa ya zo har inda take, tana matsawa yana matsa har ta kai bango har suna shakar numfashin juna. Daga yau sai yau kada ki kuskura ki sake yi min tsaki ko ƙwafa. Idan kika yi haka kuwa to za ki ga rashin mutuncin da zan miki. Ita kuwa Huda ba abin da take yi sai kuka, gashi ya fasa mata baki saboda tsakin da ta yi haka ya ɗallan mata baki da hannunsa. Tsawa ya daka mata sai da ‘yan hanjin cikinta suka motsa. Wa kike wa kuka a nan? Za ki tashi ko sai na lallasa ki? Da sauri ta tashi tana goge hawayen. Gefen gado ya nuna mata, ba musu ta zauna cikin shan kunu ya fara magana. Da me da me kuke buƙata na hidimar biki? A tsiwace ta kalle shi da jajayen idanuwanta. Ta ce ba mu da buƙatar komai daga gare ka. Abu guda nake buƙata a wurinka, don Allah ka taimaka ana ɗaura auren ka sake ni ka bani takardata. Idan ba haka ba kai da zaman lafiya har abada. Don wallahi ba na son ka, na tsane ka. Allah ko ganin ka ba na son yi. Murmushin mugunta ya sannan ya ce ashe ko zuciyarki za ta buga. Dan aurena da ke ba saki, duk da ni ɗin ma ba son ki nake ba, haƙuri kawai zan yi in yi wa iyayena biyayya. Saboda haka mu zuba mu gani ni da ke a ga wanda zai ci riba. Ya watso mata katin da ya shigo da shi ya ficewar shi. Yana fita ta kifa kanta a gado tana rera kuka, haka Jidda ta shigo ta same ta. Ta ga kati kuma a watsa a kan gado. Ɗauka ta ta karanta, ya tabbata kenan saura sati ɗaya bikin. Matsowa ta kusa da Huda ta tafa ta. Haƙuri take bata akan ta yi haƙuri, insha Allah wata rana sai labari. Ɗagowa ta ta ce Jidda, haƙuri ya zama dole. An dai riga an cuci rayuwata, an haɗa ni da wanda baya so na kuma ni ma bana son sa. Gara shi namiji ne zai auri wadda yake so, ni kuwa fa wallahi Allah sai ya saka mun. Jidda ta yi sauri ta toshe mata baki ta ce ki yi haƙuri. Kada ki ce haka, iyayenmu ba za su taɓa zaɓa mana abin da ba shi da kyau ba. Na san abin da ciwo amma na Allah ina so ki daure ki cije ki mai da komai ba komai ba. Kin san dai ba fasa za su yi ba tunda sun kafe, ki sa a zuciyarki salama. Gara shi ma namiji ne. Huda ta ce don Allah kalli baki na, fasa min baki fa yayi saboda kawai ya yi magana na yi tsaki. Tun yanzu ya fara zalunta ta, ina ga na shiga gidansa na zawa. Ina ga na shiga gidansa, kin ga kenan na zama nama. Ke ma ai kin san yaya Dalhat baya son tsaki. Dan Allah Huda ki riƙa kiyaye abin da mutum baya so ko don a zauna lafiya. But abin da yayi bai kyauta ba, ki yi haƙuri. Yanzu wani event kuka shirya mana?
Ke da angon naki? Ta tambaya cike da zolaya. Tsaki Huda ta ce, wallahi Jidda ki kiyaye ni tun da sauran girman ki a idona. Jidda ta yi dariya ta ce, tuba nake anti amarya. Huda ta bata ƙara cewa komai ba don ta kula Jidda neman faɗa take yi. A falon ƙasa kuwa Hajiya da Ummi sun gama tattauna yadda bikin zai kasance. Za su yi Mother's Day da kuma walima. A nan falon ya tarar da su ya gaishe su. Zai wuce Hajiya ta ce, fatan dai komai lafiya ko? Ya ce i, yana so sakeya. Ummi ko hararsa ta da sauri ya bar falon. Ummi ma tashi ta suka yi sallama da Hajiya. A ɗaki kuwa Jidda ce ta tattaro katunan da aka watsa a kan gado ta ce, Huda kin ga katin kuwa? Wallahi sun haɗu. Yaushe za mu fara rabon kati? Hararta ce ta ce, rabon kati? Allah ya kyauta. Ba wanda zan ba kati, mayar masa da shi zan yi. Jidda ta miƙe tare da cewa, kin fi ƙarfi na Huda. Ta ce, me haka, ina za ki kuma? Jidda ta ce, gida mana. Ta faɗa tare da raba katin biyu, ta ɗauki rabi ta ajiye rabi. Huda ta ce, jira ni in sa kaya mu je. Ba musu ta koma ta zauna. Huda ko durowa ta buɗe ta ɗauko wani material baƙi da ja ta sa. Sannan ta saka baƙin abaya mai ratsin ja ta ɗan murza fauda, sai a lokacin ta tuna da wayarta akan dressing mirror wadda ta ajiye tun jiya da daddare. Ɗauka ta tare da dubawa ta ga 8 miss call da message biyu. Tana buɗewa daga namba ɗaya ce, wato Sa Haidar ne. Zama ta a gefen Jidda ta ce, kin ga Jidda, ta yana duba message ɗin nan. Ta amsa wayar tare da dubawa, na farkon da haƙuri yake ba da ko ya yi wani laifi ne aka ƙi ɗaga wayarsa. Ɗayan kuma na magiya ce akan dan Allah ta yi haƙuri ta amshi soyayyarsa. Suna gama karanta a tare suka ɗago ido. Ido cikin ido Huda ta yi ta yi ƙarfin halin cewa, Jidda na shiga uku, yanzu ya zan yi? Jidda ta kalle ta alamun tana son ƙarin bayani. Huda ta ce, Allah Jidda ina son sa Haidar tun ranar da na fara sa shi a idona. Daurewa kawai nake yi saboda in tsira da mutunci na kada girma na ya zube. Gashi yanzu ya fito da bakinsa ya ce yana so na. Amma sai dai kash, yanzu a ƙurarren lokaci ya faɗa, kike gani za a yi? Wayyo Allah Jidda na shiga uku. Jidda ta ja dogon numfashi ta dafa kafaɗar ta ce, kullum magana ta da ke ɗaya ce. Na san ki da haƙuri, amma don Allah ki ƙara haƙuri kan wanda kike yi. Ki ci gaba da addu'a, ni ma zan taya ki, insha Allahu komai zai wuce. Huda wadda tuni hawaye ya gama wanke mata fuska ta rungume ta ce, na gode sosai, Allah ya bar ƙauna. Ya daɗa haɗa kanmu. Jidda ta ce amin, ta goge mata hawayen ta ce, yau ko ke fa? Da kina so ki ɓata kwalliyarki? Duk da na san wannan gayin na ya Dalhat ne, ta faɗa cike da zolaya. Harara Huda ta bi ta da shi tare da kai mata duka, da gudu Jidda ta fita tana dariya. Huda ma tashi ta ta ɗauki wayoyinta da sauran katin da Jidda ta bari ta saka cikin jakarta ta fito. A nan falon sama ta tarar da Jidda. Harara ta dai ta ce, malama ai sai ki tashi mu tafi ko? Tashi ta yi tare da cewa, wai ina za mu ne irin wannan wanka haka? Ko da yake ba sai na tambaya ba. Ko ya kika ce Huda? Huda dai bata tanka ba, ɗakin Hajiya suka shiga. Bata ɗakin sai Husna. Jidda ta ce, Husna ina Hajiya take? Ta ce Hajiya sun fita ita da Alhaji. Huda ta ce idan ta dawo ki ce muna gidan Abu, kada a neme ni. Husna ta ce to a dawo lafiya. Suna fita farfajiyar gidan Huda ta ce, Jidda an gyara motar ki kuwa? Jidda ta ce i, wake ina za mu je ne? Huda ta ce gidan Anti Mufida da Anti Kairat, na gaji ne da zaman wuri ɗaya. Jidda ta ce to shikenan. Suna shiga gidan Jidda ta wuce ɗakinta. Huda kuma ɗakin Ummi ta shiga suka gaisa, sannan ta fito ta shiga ɗakin Jidda. Ta tarar ta shiga wanka. Ganin haka ya sa ta yi sauri ta fito da IV ɗin daga jakarta. Da sauri ta fito ta nufi ɗakinsa. Ta ƙwanƙwasa har sau biyu ta ji shiru. Shi ko yana can ya faɗa duniyar tunani yana tuna yadda ya ganta ta fito daga wanka. Daga ita sai ɗan ƙaramin towel wanda ko cinyarta bai gama rufewa ba. Ashe haka yarinyar take da shape, gaskiya komai ya ji. Shi ya mata kallon yarinya ta yi masa ƙanƙanta, ashe dai ta wuce tunaninsa. Uwa uba ga tsiwarta yana burge shi. Tana magana cikin shagwaɓa kamar wata ƙaramar yarinya. Ya yi zurfi cikin tunani ya ji bugun ƙofarsa. Firgigit ya yi ya tashi yana mitar waye zai zo ya dame shi. Miƙewa ya tare da zuwa ya buɗe, aiko yana buɗewa idanuwan suka yi tozali da Huda. Nan da nan ya ɗaure fuska. Ya fara magana, ke lafiya? Me ya kawo ki wurina? Ai kya bari a kawo ki kafin ki kawo kanki. Wato har kin ƙosa nan da kwana 7 Ɗin ta yi ko? Wani irin baƙin ciki ne ya zo mata wuya, wani mugun kallo ta watsa masa ta ce, Allah ya kyauta da aurenka. Allah ya kyauta. Da aurenka da rashin sa duk ɗaya ne a wurina, don ni ban ɗauke ka a matsayin miji ba. Ka bari ƙashinka ya ƙwari sai ka kira kanka namiji. Buɗe baki ya yi zai magana kenan ta ko watso mishi katin ta ce, ga tsiyarka nan. Zaro bel ya ganin haka ya sa ta ruga a guje. Biyo ta ya har falo, ta ci sa'a ko Ummi na falo, da gudu ta ɓuya a bayanta. Tana cewa, Ummi kin gan shi ko? Shi ko gogon tsayawa ya da bel a hannu yana muzurai. Ya ce, don Allah Ummi ki matsa in zane yarinyar nan. Ummi ta ce, lalle ka girma. Yanzu ka dubi tsabar ido na ka ce in barka ka dakar min ya. Ɗala cikin fushi ya ce, rashin kunya fa take min. Huda ta ce da Huda tana daga bayan Ummi ta ce, Allah Ummi ni ban tsokane shi ba. Kawai daga gani na ya hau cewa wai na kawo kaina tun kafin a kawo ni. Shine na ce ai nan ma gidanmu ne. Shine fa ya biyo ni da bel. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Ummi ta kalle ta ce amma sai yaya Dalhat an yi girman kawai. Kai baka ji kunya ba? Kai baka ji kunya ba? To yau ta saba zuwa gidan? Haka Ummi ta ci gaba da faɗa, ita ko Huda tana bayansa, ita ko Huda tana bayan Ummi sai ta leko ta yi mishi gwalo. A kufule ya ce, Ummi kina gani gwalo fa take min. Allah Ummi ki faɗa mata ta bar tsokana ta, in ba haka ba ta san sauran. Ummi ta ce, yo kai mahaukaci ne da za ta tsokane ka, fitan mun a falo babban kawai. Kallon Huda ya yi ta murguɗa masa baki ta yi kwafa. Shi ma kwafar ya fita, a cikin ranshi ya ji yarinyar ta ƙara burge shi yanda take acting kamar 'yar wasan kwaikwayo. Yana fita Ummi ta ce, ai sai ki sako, ai sai ki fito daga bayan dodon naki ya tafi. Dariya Huda ta ce Allah ya so ni Ummi, da ba dan ke ba yau da ya Ɗala da ya zane ni. Jidda da ke gefe ta ce, haba dai wasa yake miki irin na masoya. Hararar ta Huda ta ce, Ummi kin ganta ko? Ummi ta ce, kun fi kusa, ni kun ga tafiyata. Tashi ta za ta shige ɗaki, Huda ta yi sauri ta ce, Ummi gidan Anti Kairat da Anti Mufida fa za mu. Ta ce, haba, ashe shi yasa aka yi kwalliya haka, gashi kun yi anko. Inye twins ɗina sun yi kyau. Na so a ce rana ɗaya zan aurar da ku. Murmushi muka yi na ce, Ummi Jidda ma ai ta fitar da miji, kin san waye? Jidda ta yi sauri ta toshe mata baki. Ummi ta ce, ke Jidda me haka kike yi? Jidda ta ce, Allah Ummi ƙarya take mu. Huda ta ce, Ummi idan mun dawo zan faɗa miki, kuma ma kin san shi. Ummi ta ce, to Huda a dawo lafiya, ku gaishe da su. Suka amsa da amin, ta shige ɗaki tana murmushi. Huda ce ta ce, Jidda bari in ɗauko jakata a ɗaki. Jidda da ke waje ta ce, Malama ga jakarki nan na ɗauko, kina can kina fama da surutu. Mutum ya ta zuba kamar ruwan famfo. Huda da ta fito ta ce, i ɗin an yi bakin ki ko nawa, kuma sai na faɗa, bari mu dawo. Jidda ta miƙa mata jakarta, gashi ni na gaji da riƙo. Huda ta amshi jakarta, mota suka shiga, Jidda ce ta zauna wurin direba. Huda kuma tana gefenta. Hon suka yi, Idi mai gadi ya buɗe musu gate. Suna fita titi Jidda ta ɗan kalli Huda ta ce, ina za mu fara zuwa? Za ta yi magana kenan wayar Huda ta fara ringing. Ɗago wayar ta yi don ganin mai kiran, ganin sunan Yaya Dalhat ta ce, Huda mun shiga uku. Yaya Dalhat ne ke kira. Huda ta ce, ɗauka mana ki ji me zai ce. Fakin ta yi gefe guda ta ɗaga wayar ta ce, hello. Hello yaya. Magana ya fara yi cike da isa ya ce, ina za ku? Duk inda kuke ku dawo gida yanzu. Za ta yi magana ya katse wayar. Huda ta ce, lafiya me ya faru? Lafiya me ya faru? Jidda ta ce, wai yaya Dalhat ya ce duk inda muke mu dawo gida. Huda ta yi tsaki ta ce, da Allah share shi kawai, in mun dawo ya kashe mu. Jidda ta ce, gaskiya ina tsoron yaya Dalhat. Kina yi kamar baki san muguntarsa ba. Huda dai ta kafe sai sun tafi. Haka nan Jidda ta dada mota. Sai gidan Anti Kairat. Suka yi hon, mai gadi ya buɗe musu gate, suna shiga fakin suka yi. Direct cikin gidan suka shige, a falo suka tarar da ita. Tasowa tai tana fara'a ta tare ta ce, maraba da amare. Huda ta ɗaure fuska ta ce, haba Anti Kairat ni ba na so fa. Jidda ta ce, kin ji Anti Kairat, ƙyale ta rigima take ji. Falo suka koma, Huda ma ta ƙaraso cikin falon ta zauna a one seater. Kawai sai ta fashe da kuka. Anti Kairat ta ce, haba Huda har yanzu baki haƙura ba? Ki yi haƙuri don Allah. Ki yi biyayya, wata rana sai labari.
Jidda ta ce, "Wallahi Huda ba ta jin magana, kullum haka nake fama da ita." Huda ta ɗago jajayen idanuwan ta ce, "Ya kuke so in yi ne? Don Allah kun san yadda nake ji ne, zuciyata kamar ta faɗo." To masu sauraro, sai ku biyo mu a lokaci na gaba. Da fatan za a yi saurare lafiya.